Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na biyu. Littafin da marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tunda muka gama haɗa breakfast na koma na kwanta barci, ban tashi ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Brush ne na fita falo na karya, Daddy ya fita wajen aiki. Dama dai Mommy full housewife ce, babu aikin da take zuwa. Shi yasa na ce muku rayuwar auren iyayena tana matuƙar burge ni. Mommy ta yi karatu har matakin masters a kan pharmacy, amma Daddy ya hana ta aiki, duk wasu buƙatu nata kuma ya ɗauke su. Ba kamar sauran mazajen yanzu ba da idan matarsu ta yi karatu ta ƙi yin aiki sai labari ya zo ya sha bamban, saboda ba za su raba hidimomin gida tare ba. Wanka na shiga na yi, na fito na shirya cikin doguwar riga ta wani material grey ne mai ɗan nauyi. Ɗinkin ya kama na tsam ya bi jikina. Sai daga ƙasa ne ya baje sosai saboda yanayin ƙirar jikina, dama ba wai ƙiba gare ni ba. ‘Yar siririya ce ni amma akwai ƙira. Da sama har ƙasa kam sai dai in gode ma Allah. Kalar fatar jikina baƙi ne duk da ba wai can ba. Za ku iya cewa chocolate kala dai. Gyale na ɗauka na ɗora shi a kan kafaɗata na fita. Ɗakin Momi na yi knocking na shiga. Tana zaune a gefen gado da ɗan littafin Hisnul Muslim a hannunta. Kallo na ta yi na zauna a gefenta. A ɗan shagwaɓe na ce, "Momi, dan Allah in je gidan Anti Uwani?" Anti Uwani ƙanwar Momi ce, yaranta huɗu duka maza. Mun saba da su sosai saboda zumuncin iyayenmu. Lokaci zuwa lokaci nakan je can har in musu weekend. Momi ta ce, "Kin ga baki tambayi Daddy ɗinki ba Ummi." Babu ruwa na fa. Ƙara shagwabe fuska na yi na ce, "Momi, da wuri fa zan dawo Allah." Kallo na ta yi na lokaci kafin ta gyaɗa kai. "Shikenan, amma kar ki kai yamma fa." Cikin murna na gyaɗa mata kai. Cike da doki na tashi har na fita na sake komawa. Fas ɗita na buɗe nazari 5,000 na fita da sauri ina dariya. Kallo kawai ta bi ni da shi a unguwar Rimi suke zaune. Sai da na tsaya na sai dangin fruits a bakin hanya sannan na ƙarasa gidan. A can na wuni gaba ɗaya. Sai gab da magariba sannan ta sa direba da ɗanta na biyu Abdul Jalal wanda yake kusan sa'ana ne suka rako ni gida. Daddy har ya dawo, Allah ya taimake ni ban sha faɗa ba saboda Daddy baya son yawo ko kaɗan. Bayan sallar isha'i ina zaune na kallon fim ɗin Kabil daga cikin laptop ɗina. Ramla ta kira ni. Murmushi na yi na da na ga sunanta a jikin wayata. Wato har ta gama fushin kenan. Da ‘yar dariya ta na ɗaga kiran, "Lauratu, ya ne?" Haka nake kiranta idan na so tsokana. Ina jin ɗan siririn tsakin da ta saki. "Ke fa gaba ɗaya kina ɓata min farin ciki na. Ko da yaushe kina ɓata min rai. Me wani Laure kamar wata gwaggo a ƙauye? Ƙauyen ma can ƙauyen ƙayau." Dariya na sheke da ita cikin tura haushi, hakan ya ƙara tunzura ta kuwa. Sai da na gama tsokanar ta sannan na tsaya ina sauraron ta. Haƙuri ta bani game da abin da ya faru ranar. Ni ma haƙurin na bata tunda dukanmu muna da laifi. Daga nan hira muka yi ta yi da ita. Mun share fiye da awa ɗaya muna hira har sai da na gaji don ni dama can ba gwanar hira ba ce, musamman ma hirar waya. Sallama muka yi kowa ya ajiye wayarsa. Da dare muna falon Daddy mu duka muna ‘yan hirarraki aka kira Daddy a waya. ‘Yan maganganu suka yi kafin ya ajiye wayar yana kallo na. "Uwata, kin ji an karɓi leta ɗinki fa." Ban san dalili ba gabana ya faɗi gaba ɗaya.
Rasa abin cewa na yi, kawai na tsaya ina kallon shi. Ya ci gaba. Ranar Lahadi za ki tafi, mun gama magana da Ibrahim ɗin. Sai ki fara shiri ko? Jikina na ji ya yi sanyi sosai kafin ka ce me. Hawaye sun fara yi min yawo a kumatuna. Cike da damuwa Daddy yake kallo na ya ce, "Uwata, lafiya?" Kai na gyaɗa mishi a hankali. Kawai dai na fara missing ɗinku ne, kewarku nake. Dariya ya saki yayin da Momi ta yi murmushi, hannuna ya riƙe a tausashe. Haba my princess, mu ma za mu yi kewar ki fa. Ya rungume ni muka haɗa kamar za mu yi kuka. Shirye-shiryen zuwa Kano na fara yi, haɗa tarkacen sallama da dangi da 'yan abubuwa. Komai cikin sanyin jiki nake yin shi. Wannan shi ne karo na farko da zan yi tafiya ta fiye da watanni 3. Daddy ɗinmu ɗan asalin garin Malumfashi ne ta Katsina. Dangin shi duk a Katsina suke zaune, don haka mukan je idan mun samu hutu in musu kwanaki zuwa sati. Amma ina jin wannan tafiyar ta bambanta. Zuwa zan yi fa in zauna da mutanen da ban sani ba na tsayin watanni 4 zuwa 5 a garin da ban sani ba. Duk da cewa mun yi zaman Kano na shekaru 2, amma wannan ya wuce. Tun ina ajin firamare na biyar kenan, lokacin ban wani girma ba. Haka dai na ci gaba da shirye-shirye na har zuwa ranar Lahadi. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma muka bar Kaduna ranar Lahadi. Daddy ne ke jan motar, Momi na gefen shi kuma ina gidan baya. Tafiyar ta yi min wani irin sauri, sai na ga kamar muna tafiya ne a kan iska ba kan kwalta ba. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani mun isa Kano, unguwar Tal'udu. Muka wuce tunda a nan gidan yake. Na ji Daddy yana ba Momi labari game da abokin nashi. Ya ce malamin jami'a ne, lecturer ne. Amma ba a staff quarters yake zaune ba. Ya ce ɗan asalin garin Kano ne kuma yanzu haka yana neman kujerar ɗan majalisa ne. Yaran shi uku da matar shi ɗaya. Ni dai tun da na ji ya ce yana harkokin siyasa, na mai da hankali na kan wayata. Ɗan siyasa. Allah ya gani ba su cika burge ni ba domin ba na son siyasa. Goge na ƙarshe da motar ta yi a cikin garejin gidan ne, tun daga cikin mota nake karewa gidan kallo, ba wai yanke hukunci kai tsaye ba, yanayin gidan kafin a ce lecturer ya mallaki wannan gidan gaskiya ba zai yiwu ba. Gida ne hawa ɗaya, parking lot ɗin gidan cike yake da manyan motoci ba na wasa ba, ga mashina da kekuna irin na yara. Daga nan kana iya hango wani ɗan ƙaramin garden a can gefen gidan, har wani ɗan ƙaramin wajen wasanni na gani. A hankali muka fito daga cikin motar already tuntuni. Wanda na fi kyautata zaton mai gadi ne ya fara kwasar kayana yana shiga da su cikin gidan. Shi ya mana jagora zuwa wani babban falo da ya min kama da fadar uwar gidan sarkin Kano. Ya sha jere na wasu narka-narkar leather seat kala biyu, farare da brown. Kowane jeren kaya yana da nashi dining table ɗin plasma TV, wanda za ka yi zaton za ta cinye bangon falon saboda girmanta. Ƙafafunmu suka nutse cikin wani tattausan rug carpet kamar auduga. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin cewa ban hangame baki na yi ƙauyanci ba. Maganar gaskiya ban taɓa shiga tsararren falo irin wannan ba. Duk da cewa ba laifi na yi shige-shige a faluka da gidaje na manyan mutane. Wannan kam na daban ne. Kujera muka samu muka zauna three seat, ina tsakiyar su Daddy. 'Yar aikin gidan ta fito daga kicin ta gaida su Daddy kafin ta shige wata ƙofa, a cewarta za ta kira madam. Ina jin lokacin da Daddy yake gaya Momi ai Ibrahim ɗin baya nan, ya je wani seminar, ni dai ba baki. Saboda ban san me zan ce ba lokacin.
Mintuna kamar 10 sai ga ta ta fito. Ya Allah, me wannan a gabana? Na ji zuciyata tana tambaya. Lokacin da na tozali da matar, don fari akwai fari kamar baturiya. Kyawu ma akwai shi, masha Allah. Wata irin ƙiba marar fasali ne da ita. Lokacin da ta zauna a kan kujera suna gaisawa da su Daddy, sai na ga ta shirge a waje guda kamar kayan wanki. Da ƙyar na iya sassaita kaina na ɗan zame daga kan kujerar na gaishe ta. Da ‘yar fara'ata ta amsa har da ambatar sunana, "Safina ko?" Na gyaɗa mata kai a hankali. Ta mai da kanta ga su Daddy suna ‘yar hira, idanuna suka ci gaba da mamaki. A cikin irin haɗuwar falon nan ba ma na jin me suke faɗa. Aka kira magariba, Daddy ya fita sallah, ni da Momi mu ma muka yi a cikin falon don ba mu samu albarkacin samun gayyata zuwa ɗakin matar gidan ba, kuma ba a nuna min inda zan zauna ba. Ƙarewa kayana ma suna nan wajen a tsakiyar falo, 'yar aikin gidan muka tambaya ta nuna mana bayi da ke nan cikin falon. Muka shiga muka ɗauro alwala. Motar Daddy na je na ɗauko sallaya muka shimfiɗa, a nan muka yi sallah abinmu. Daddy yana dawowa daga sallah ya ce Momi ta tashi su tafi. Nan fa idanuwa na suka fara raina fata da na ga Momi ta yi wa 'yar aikin gidan magana. Akan ta je ta gaya matar gidan za su tafi. Idanuna suka yi raurau, kafin ka ce me na fara hawaye shaɓe-shaɓe. Ba a ɗauki mintuna 5 ba sai ga ta ta fito tana taku da ƙyar. Ban sani ba na taƙama ne ko kuma dalilin ƙibarta ne. Salama suka yi da su, ta koma ɗaki abinta, hannuna Momi ta kama. Na musu rakiya har bakin motarsu. Zuwa lokacin kam kuka nake har da shashsheka. Suka saka na a tsakiya suna lallashi na har na samu kukan ya lafa. Ina nan tsaye suka shige mota suka ja suka tafi bayan na sha nasihohi daga gare su. Na bi bayan motar nasu da kallo har suka bar gidan. Aka mai da gate aka rufe. Na mai da kallo na ga danƙareren gidan da zan rayu a ciki, zuciyata cike da tarin damuwa iri-iri. Daga can ƙasan zuciyata ina jin wata irin nadama na dabaibaye ni. Me ya kai ni? A hankali wasu siraran hawaye suka biyo kan kumatuna. Sai da na kwashe lokaci mai tsawo a cikin farfajiyar gidan a tsaye kafin na samu ƙwarin gwiwar jan ƙafafuna da ƙyar na koma falon. Ina shiga na ci karo da 'yar aikin gidan wata saboda tsabar wata irin shiga mara fasali da ta yi, ya sa na kasa gane kowace irin yare ce. Cewa ta yi in zo mu je ta nuna min ɗakin da zan kwanta, in ji madam ɗinta. Babu musu na ɗauki jakar hannuna na janyo ɗaya daga cikin jakankunan da na taho da su na bi bayanta. Bayan ita ma ta ɗauko wasu, abin da na kula duka ɗakunan gidan a falon ƙasa suke. Ni tun da na zo ban ga kowa ya hau saman ba. Wani ɗan madaidaicin ɗaki cikin jerin ɗakunan da ke cikin falon ta buɗe muka shiga ciki. Ɗakin yana da faɗi ba laifi. Akwai toilet a ciki, ga wani medium size gado ruwan golden, mirror da closet, ‘yar ƙarama sofa da kuma study table. A tsakiyar ɗakin an malala wani tattausan cycle carpet baƙi. Sauran ɗakin kuwa malale yake da wasu 'yan ubansu marbles fari da gold da golden. Ba laifi ya burge ni, sai dai yadda aka tsara ɗakin ne sam bai min ba. A raina na ce sai na canja shi. Ina ta ƙarewa ɗakin kallo har ta gama shigo min da kaya na duk na duka. Ta tambaye ni idan akwai abin da nake buƙata. Kai kawai na girgiza mata tare da yi mata godiya, ta min sai da safe ta wuce abinta. Jakar hannuna na jefa kan gadon, na samu gefen gadon na zauna. Ina ƙara ƙarewa ɗakin kallo. Tashi ne na leƙa toilet, shi ma babu laifi ya haɗu. Na dawo na buɗe closet ɗin, babu komai a ciki sai ‘yar guntuwar ƙura da ta yi. Tsumma na lalubo na goge tas, na lalubo turaren kaya a cikin kayana na watsa a gefen closet ɗin kafin na fara shirya kayana a ciki. Sai da na cika ta tsil da kaya, wasu ma da ƙyar suka shiga.
Na makare kan miro na da tarkacen kayan shafa da na kwalliya da nau'in turare kamar a wani ɗan ƙaramin superstore. Sallar isha'i na haɗa da shafa'i da wuturi. Ina gamawa na ji wayana tana ƙara ringing. Ɗin da na saka wa Daddy ne. Da sauri na tashi na ɗaga kiran. Gaisawa muka yi, ya faɗa min sun isa gida lafiya. Mun ɗan yi hira kaɗan, ya ba Momi wayar, ita ma muka ɗan yi hira. Sai da ta ƙara min da 'yan nasihu a kan waɗanta min, sannan muka yi sallama na ajiye wayar. Ruwa na watsa a jikina, na nemi kayan barci marasa nauyi na saka na kwanta. Amma kwata-kwata barci ya ce bai san idanuna ba. Tunanuka iri-iri suka dinga min yawo a ƙwaƙwalwa. Daga ƙarshe wayata na ɗauko na faɗa duniyar gizo. Washe gari kamar yadda na saba da asubahi na tashi na yi sallah, shiru ina kan abin sallah a zaune. Ina da fetin akan in fita in taya matar gidan aiki ko kuwa in zauna a ɗaki. Daga ƙarshe dai kawai na tashi na faɗa wanka kamar yadda na saba harkokin rayuwata na bi. Kwalliya da ta kwashe ni kyawawan mintuna 30, minti 20 na fiddo kayan sawa da shiryawa zuwa lokacin da na tsaya a gaban dogon yaro. Ina sake duban kaina. Ƙarfe 7:20 cike da tunanin yadda zan ƙarasa cikin makarantar BUK na fito falo. Babu kowa a cikin falon, amma na jiyo motsi a can wata ƙofa da ke gefen ɗakin matar gidan. A hankali na ƙarasa tare da leƙawa, hangame baki na yi kamar zai rabe biyu. Wani danƙareren kicin da na gani wanda zan iya cewa ya ninka ɗaki na sau biyu. Kayan electronics na ciki babu kalan wanda babu. A gaban gas cooker na hangi 'yar aikin gidan tana soya plantain. Ƙarasawa wajen ta na yi muka gaisa cikin girmamawa na tambaye ta. Matar gidan ta ce min wai bata tashi daga barci ba ma ka ta ce. Kai na gyaɗa cike da mamaki. Wace matar aure ce ke kai ƙarfe 8 na safe saura tana barci? Tambayar ta na yadda zan isa wajen aiki ɗina, ta ce ai direban da zai kai ni yana waje yana jira na. Tun ɗazu ya yi magana. Juyawa na na fita daga kicin ɗin, ta ce min breakfast ba, na ce mata zan yi a can. A farfajiyar gidan na hangi direban. A mutunce na gaida shi, ya buɗe min gidan baya na shiga. Ya ja motar muka wuce. Mintuna 30 mun shiga cikin BUK. Har gaban microbiology lab muka je, ya yi fakin tare da shi muka shiga lab ɗin, ya samu lab attendants. Suka yi maganganun da za su yi. Ya tafi ya bar ni bayan ya faɗa min lokacin da zai dawo ya ɗauke ni. Ina zama sai ga Ramla sun shigo ita da antinta. Nan muka rungume juna cike da murna, ita ma Anta Halima tafiya ta ta bar mu a nan. Da yake ranar farkon mu ce a wurin, babu wasu ayyuka da muka yi. Wajen ƙarfe 11 muka fito ni da ita zuwa cafeteria ɗin da ke cikin department ɗin. Tafiya muke yi a hankali, tsarin makarantar ya burge ni ƙwarai. ‘Yar hira muka yi da ita game da wajen har muka shiga cikin cafeteria ɗin. Babu ɗalibai sosai, zama kawai muka yi muka yi oda ɗin abin da za mu ci. Muna gama cin abinci lab muka koma. Gaba ɗaya mun saba da 'yan lab ɗin, don haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci muka saba da su. Waɗanda suke yin aikin project ɗinsu sun kawo ayyuka, nan ne fa muka tashi muka fara aiki. Sai wajen ƙarfe 2 muka tashi. Wani ɗan ƙaramin gadin muka zauna muna ta hirar mu ni da ita, ina jiran direba ya zo. Tunda ita sai ta jira Anta Halima ta gama ayyukanta. Sai wajen ƙarfe 2:30 sannan Bala direba ya iso. Ina hango motar na gane ta saboda a cikinta muka zo. Da sauri na wa Ramla sallama, na tashi na yi wajen da ya yi fakin. A mutunce na gaida shi na buɗe bayan motar na shiga. Wata kyakkyawar yarinya ce cikin kayan makaranta, dogon wando navy blue da shirt fara, ta ɗago kyawawan idanuwanta tana kallo na. Ban san lokacin da na sakar mata murmushi ba saboda tsananin burge nin da ta yi. A gaban motar kuma maza biyu ne su ma cikin shigar kayan makaranta.
Irin na yarinyar. Duk suka juyo suna kallo na. Zama ne sosai a gefenta ina watsa musu murmushi yayin da direba ya ja motar. Yarinyar da nake tunanin shekarunta za su kai 7 zuwa 8 ta ce min, "Ke ce bakuwar da Daddy ya ce za ta zo mana gida?" Na gyaɗa kai ina kallonta. "Nice beauty, ya sunanki?" Murmushi ta yi ta ce, "Sunana Hafsa, amma Daddy yana ce min Pretty Hafsi. Siyaya Abdullah kuma suna ce min Hafsatu." Ta ƙarasa tana turo baki cike da ‘yar shagwaɓa. ‘Yar dariya na tare da jan kumatunta. Kai, amma ya Abdullah bai kyauta ba. Hafsatu ai sunan tsofaffi ne. Ta gyaɗa kai tana turo baki tare da kallon wanda yake kama da shi ne babban yayansu. Ai kullum sai na gaya mashi amma sai ya ce wai ai ni ma tsohuwar ce. Na kalli yaron ina murmushi, "Ya Abdallah, baka kyauta ba gaskiya. Tana yarinyar ta ka dinga ce mata tsohuwa." Yaron ya yi dariya, "Sunan maman Daddy gare ta fa. Dan Allah ba tsohuwar kenan ba?" Ɗaya yaron da ke gefenta ya kwashe da dariya, "Tsohuwa ce mana. Baka ga ta fara furfura a kanta ba?" Hafsat ta kai mishi duka a kafaɗar shi ya kauce yana mata dariya. Tsokanar ta suka ci gaba da yi suna dariya har sai da ta fara kwalla. Na tsai da su, na ce, "Ya isa da tsokana, a kyala Pretty haka nan ko?" Ta gyaɗa kai tana min murmushi, kanta na shafa ina jin ta cikin raina. Yarinya tana da wani irin kyau duk da su ma sauran yaran suna da shi. Amma kyan mace ya bambanta da namiji. Ina mamakin inda ta gado shi a raina na ce, ƙila sai dai wajen mahaifinsu, don babu mai kama da mahaifiyarsu. Dama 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 dai Kasim mai bin Abdallah, na ga suna ɗan yanayi da Anti Mubina. Kafin ka ce me mun saba da yaran, dama ni bani da wahalar sabo, su ma na ga hakan a tattare da su. Muna isowa gida na ɗauki school bag ɗin Hafsa, ita kuma ta riƙe lunch box ɗinta. Hannunta cikin nawa muka shiga falo. Ina taya ta miming ɗin waƙar Twinkle Little Star da take. A ɗaya daga cikin kujerun falon Anti Mubina ce zaune ta harɗe tana duba jarida. Yaran suka zube a gabanta suna ba ta labarin makaranta. Sai da na bari suka gama hayaniyarsu sannan na duka na gaida ta. Fuskarta ɗauke da ɗan murmushi ta amsa tare da ce min akwai abinci a kicin. Godiya na mata tare da cewa sai na yi sallah ɗakina na wuce na yi sallah. Na janyo wayata na kira mom dan na san Daddy yana ofis, ni kuma ban cika son kiran shi a wajen aiki ba. Mun jima muna hira da ita kafin muka yi sallama ana kiran sallar la'asar. Na yi na janyo system ɗina na kunna kallo tunda babu abin da zan yi. Da a gida ne ƙila da na shiga kicin ina taya momi na girkin dare. Ina zaune a nan ina kallo Hafsat ta shigo cikin kayan makarantar Islamiyya. Na daga kaina na kalle ta ina ɗan murmushi. "Pretty Hafsat, an dawo ne?" Ta zauna a gefena tana turo baki. "Malam ya ba mu aiki a makaranta kuma ban iya ba. Gashi Abu ya yake koya min karatu baya nan." Zama na sosai akan gadona na ce, "Ba na littafin gani." Ta buɗe jakarta ta miƙo min na duba. Tauhid ne, tambayoyi ne akan imani. Murmushi ne na kalle ta na ce, "Yanzu dai je ki sallar magariba tunda an kira. Bayan isha'i sai ki dawo mu yi." Da murnar ta ta tashi ta tafi. Har ta kai bakin ƙofa ta dawo da gudu ta rungume ni. "Anti, na gode." Dariya na yi na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. Kai na girgiza na tashi na faɗa ban ɗaki. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ni da Abokin Babana na marubuciya Jidda Lawals. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kada dai ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda kuma suka kasance ba baƙi ba ne, sai su ci gaba da danna mana like Tare da yi mana sharhi akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.